Kira Allah da kansu ce wai Allah, inda gaske ne abin da Muhammadu yake faɗa mana, to da Allah kai mana ruwan duwatsu na wuta, ruwan duwatsu na wuta. Kai, kafiri da ƙarfin hali ake. Wai in ma wannan ba zai yi ba, za ka iya ba, to auyi tuna biya azabin alim, ka kawo mana wata azaba mai bala'in raɗaɗi. In dai da gaske ne Muhammadu gaskiya ne abin da
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah subhanahu wataala yana gaya mana karatunmu na baya, yana cewa wa man amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun wallazina kazzabu bi ayatina yamassuhum al'azabu bima kanu yafsukun. Duk wanda suka karyata ayoyin Allah, to azaba za ta same su saboda fasikancin da suka yi na fita daga rahaman Allah. Harin da Allah yake cewa manzon Allah ya gaya musu cewa ba zan ce muku taskokin Allah suna hannuna ba, ba zan ce muku na san gaibu ba, ba zan ce muku ni mala'ika ba ne. Abin da nake bi shine abin da Allah ya mun wahayi na wannan alkur'ani. To ga gaya musu, kuna ganin wai da makaho wanda shine kafiri da mai gani wanda shine mumini za su zamo daidai? Me yasa ba ku tunani? To shine Allah sai ya ci gaba akan waɗannan ayoyi, wato na Qur'ani kenan. Yana gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa anzir bihi ya rasulullahi, ka gargadar, ma'ana kai wa'azi da wannan alqur'anin ga alladhina yakhafuna an yusharu, waɗanda suke jin tsoron Allah zai tashe su ranar tashin kiyama, ila rabbin, gaban ubangijinsu. Wanda suke jin tsoron wannan rana sun san Allah zai tashe su su zo zuwa ga ubangijinsu a ranan. Laysa lahum min dunihi waliyyun, ba su da wani majibinci wanda zai taimake su a wannan ranan, wala shafi'un, ba su da wani mai ceto wanda zai cece su idan Allah subhanahu wataala ya yi musu azaba a wannan rana. To la'allam yattaquna, idan kai musu wa'azin nan, to me yiwa su sa ji tsoron Allah, bi kilayhim amma hum fi, wasu ciru daga abin da suke yi, ma'ana su dawo su daina kafirci da suke, su dawo ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
A dalilin saukan wannan aya da malam ya ja yanzu shine manya-manyan mushrikai, ma'ana manyan kafirawa na zamanin manzo Allah, su ne suka zo majalisar manzo sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo sai suka same shi yana tare da wasu talakawa. Akwai Ammaru bin Yasir, akwai Bilal, akwai Suhaibu bin Sinani Ar-Rumi, akwai Salman al-Farisi. Dukkan waɗannan talakawa ne, su ne Ahlus suffa ɗin nan, wanda abin da za su ma su ba su da shi komai, sai dai aka ci a rage a san musu. Ba abin da suka riƙe sai ibada kawai, zallan su ibada suke yi. To da manyan nan kafiran nan suka zo, to su kuma suna ganin su ne masu matsayi, su ne masu kuɗi. Sai suka ga manzo Allah tare da waɗannan, sai suka yi magana da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna ce mishi wai baka jin kunya ka dinga zama da waɗannan talakawan? Baka jin kunya kana zaune da su? Ka kore su, idan kana so mu mu imani da kai, sai mu zo mu dinga zama da kai. Sai ga manzo Allah haka. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana bidaril mu'minina, ni ai bana kore mu'minai. Mumini in ya zo wurina bana kore shi ko ya yake, bana duba arzikin shi, bana duba matsayinsa, in dai shi mumini ne, to idan ya zo wurina to ni ba zan kore shi ba. Sai suka ce to in haka ne, to ka sama mana majalisar mu daban, sai zama kana da majalisa guda biyu. Wannan majalisan ka dinga zama da talakawan nan ire-iren waɗannan, idan mu kuma muka zo shikenan sai ka keɓance mu da namu majalisan mu kaɗai. Idan mun gama mun tafi, sannan sai ka zo ka zauna da waɗannan talakawan.
Sai na Umar ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, to ya Rasulullahi, ka karɓi wannan sharaɗin nasu mana, saboda lokacin ana ta kwaɗayin cewa za su musulunta ne. Ya Rasulullahi, karɓi wannan sharaɗin mana, liyanzuru hal ya tadu amla, sai mu gani za su shiryatu ko ba za su shiryatu ba. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya karɓi wannan maganar nasu saboda yana kwaɗayin shiryawansu. Sai suka ce to idan ma ka yadda, muna so ka yi umarni a rubuta takarda akan wannan, murman yaktuba laka kitaban bidalika. Shikenan fada Aliyan sai ya kira Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya shirya zai fara rubuta kenan, kawai sai wannan ayan ta sauka. Abin da ayan take cewa shine wala tadrudul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuridun wajhahu. Kar ka yadda ya Rasulullahi ka kori waɗanda ba su da aiki sai kiran sunan ubangijinsu safe da yamma, kuma ba don a ba su wani abu ba, ba don a ce musu wani abu ba, a'a, yuriduna wajhahu, kawai suna neman yardan zatin sa ne. Allah ya ce mishi kar ka yadda ka kore su. La shi'an min agradud duniya, ba wani abu suke nima min agradud duniya na bukatun duniya ba, su ne talakawan nan. To dama su lokacin mushrikan nan suna yawan suka akan talakawan nan, wa talabu an yadrudahum li jalisu, suna neman manzo Allah ya kore su inda yana so su su dinga zama da shi. To sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ina ba da uzuri na a gare ka, saboda ni ne na fara nuna maka akan ka karɓe su ka yadda da wannan ra'ayin nasu. Ya ce kaga Annabi Nuhu ma alaihi salatu wassalamu, lokacin da masu kuɗin kafiran shi suka umarce shi ya rabu da talakawa rauna na aishi ma wanda ya ce ma ana bi darijil mu'minina, ni ba mai kora mu'mini daga gare ni ba. To manzo sallallahu alaihi wasallama da farko ya amsa musu shi ma ya ce ni ba zan kora mu'minan da ke tare da ni ba. To amma saboda yalwar rahama da tausayi irin na manzon Allah da suka nema akan ya sa musu majalisoshi guda biyu, saboda kwaɗayi yana kwaɗayin su musulunta, sai ya karkata zuwa ga wannan ra'ayin nan. Hatta na wallahu tabaraka wa ta'ala, har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi. To wannan ba yana nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya saba ma umarnin Allah ba ne, saboda a ƙarshen ayan ai Allah yana cewa fatatrudahum fatakuna minaz zalimina. Idan ka kore su, to kore sun hakan zai zama yana daga cikin kamar nau'i na kamar zalunci kenan, domin bai ma yi azama akan koran sun ba, dama yayi azama ne wai akan ya mudarati da su waɗannan kafiran. Domin shi yana faɗi a wani hadisi yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni ne, amara ni rabbi bi mudaratin nasi, Allah ya aiko ni ne in zama mai muhawara da mutane. Kowane irin mutane suka zo gare ni in san yadda zan zauna da su. Kowace irin mutane suka zo gare ni to in san ga yadda zan zauna da su, ga yadda zan zauna da su. To shine Allah ya ci gaba yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ma alayka min hisabihim min shay'in, wani hisabin su ba shi akan ka, su waɗannan talakawan. Allah ba zai kama ka akan wani abu na hisabin da ya kamata a yi musu ba. Wa ma min hisabika alayhim min shay'in, haka su ma Allah ba zai tambaye su ga wani abu da ya kamata a yi maka na hisabi ba ya Rasulullah. Da aka fatadrudum, idan ka kore su, fatakuna min zalimina, zaka zama daga cikin azzalimai in fa'alta zalika, in ka aikata wannan. Maulana Shaykhul Islam yake cewa annasu ala aqsamin, su mutane sun kasu kashi kashi. Akwai abna a duniya, akwai wanda su 'yan duniya ne, duniya ko suka tasa a gaba, duniyan kaɗai suke so. Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati nazillahu fi harsi wa man kana yuridu harsad dunya nuti minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Duk wanda yake son jin daɗin lahira ne, in ji Allah subhanahu wata'ala, to za mu ƙara mishi jin daɗin. In dai lahiran kawai ka nufa, ba ruwanka da duniya, lahiran kake so, to Allah sai ya ƙara ka, ya dinga ƙara maka, ya dinga ingiza ka, ya dinga ƙara maka sauri. Ya ce wanda ko ya zama da shi duniya kaɗai yake so, ya ce to wallahi sai mun bashi duniya, amma ya sani idan aka je lahira ba shi da rabo. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, za mu baka duniya amma a lahira baka da rabo. To idan mutum yana da hankali sai ya tsaya ya riƙi lahiran, saboda ita duniya idan ita ka rigan gashi an ce za a baka, in aka baka duniyan da zaran ka mutu ba shikenan ka bar duniyan, ka koma lahira. Kuma lahiran nan tun a duniya an gaya maka zai zama a lahiran nan baka da rabo. To shikenan nan ka ji daɗi, ka yarda can ai ta rayuwan har abada kana cikin masifa. To gara mutum ya watsar da duniyan ya kama lahira.
Idan mutum ya rabu da duniya ya kama lahiran, to sai Allah ma ya bashi duniyar da lahiran, domin zai zama duniyar da kanta take biyo shi. Ita duniya, mazala yana faɗi a cikin wani hadisi, yana cewa arrizqu yatlubul abdu aksar mimma yatlubuhu ajaluhu. Shi arzikin mutum wallahi yana neman ka fiye da yadda ajalin ka ke neman ka. Arzikin da adam yana neman sa fiye da yadda ajalinsa yake neman sa. To da haka akwai yan duniya, akwai yan lahira. Su yan lahira lahiran suke so. Wa man arada al-akhirati wa sa'alaha sa'iha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ihum mashkura. Wanda ya ce lahira yake so kuma ya aikin lahiran, Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma yana mumini, to wannan aikin sabon godiya ne a gare ni. Su kuma ka san akwai ahlul duniya, akwai ahlul akhirati, akwai ahlul lahi. Dama haka mutane suka gaskashi uku ne. Akwai ahlul duniya wanda su duniyan kaɗai suka sani. Akwai ahlul akhirati wanda su lahiran kaɗai suke so. Akwai ahlul lahi wanda su kuma ba ruwansu da duniyan, ba ruwansu da lahiran, su Allah kawai suke so. Su Allah kawai suka ta'allaka da shi. Saboda ai an faɗa aka ce akwai wanda in aka je lahiran su ba aljanna za su zauna ba, kuma ba ruwansu da wuta dama. Sai aka tambaya ina za su zauna, sai aka ce in fi maq'ad sidikin inda malikin muqtadir. A wani wurin zama ne na gaskiya inda malikin muqtadir, wajen Allah mai iko. Su kullum suna tare da Allah ne. To in aka ce wanda yake tare da Allah kullum, ko kaga ai magana aljanna ma bata taso ba, ko ka wata aka ba zai yi ba. To shine su ahlul lahi yuriduna wajha Allah Tabaraka wa ta'ala. Su kuma ahlul lahi zatin Allah kawai suke so. Su aljannan ma ba su, zatin Allah kawai suke so. To Allah yana gaya wa manzo Allah, to waɗannan ahlul lahi ne wanda waɗannan kafiran suke cewa ka kore su, to suna daga cikin ahlul lahi ɗin nan. Shi yasa ma da ya tashi magana ya ce wala tadrudul ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Su Allah kawai suke kira safe da yamma, ba abin da suke nema sai zatin Allah, ba suna neman wani abu na duniya ba ne. Da haka fa khassahum bil akhirati, sai Allah yake bance su kawai ce to ya ba su lahira. To akwai khawasul khawasu wanda su kuma waɗannan su ne ƙololuwa a wajen martaba a matafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Su kuma wannan fasalau buhumud duniya wal akhirah, su kuma Allah ya zare musu son duniya, ya zare musu son lahira. Waqtassahum bi mushahadati wajhil karim, sai yake bance su da kullun zatin Allah suke kallo, kullun zatin Allah suke kallo. Sun ɗora akan ayan nan wa fi kulli shay'in, ba aya ba kai, maganan nan na manya-manyan waliyai, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani a duniya to a jikin shi akwai aya da zai nuna maka cewa Allah guda ɗaya ne. Komai ka gani a duniya sai ka ga a jikin shi akwai wani abu da zai nuna maka cewa Allah guda ɗaya ne. Ko menene kuwa? To sai suka rayu akan haka. Waɗannan su ake kira ahlul lahi din, su ne khawasul khawas. Na'am, wa kazalika fatanna.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ya ce wa kazalika fatanna, kamar haka ne muka jarraba ba'aruhun sashin su bi ba'arin da sashi, muka sanya fitina sashi da sashi. Kamar yanzu mu mutane, idan ka ji an ce an je wani gari an karkashe mutane, to ba za ka taɓa ji an ce dabba ne ta zo ta kashe su ba, mutane ne yan uwan suka kashe. To shine Allah yake cewa fatanna ba'dhum bi ba'd, sai Allah ya fitini sashin mu da sashi. Da a ce duk mun tsaya muna biyayya wa Allah, wallahi wannan abubuwan duk ba za su faru ba. To amma tun da muka ki, ya zama muna kaucewa umarnin ubangijin, sai Allah ya sa mana ba'asuhum bainahum ba'asuna bainana, masifan mu da tsananin mu duk a tsakanin mu ne, a cikin mu ne. Idan ka ji an ce an mawa na sata, dan adam ne dan uwan shi. In ka ji an ce an kakkashe wani, dan adam ne dan uwan shi. An sace wani, dan adam ne dan uwan shi. To sai Allah ya sa mu junan mu kawai mu dinga wahalar da junan mu. Wa kazalika fatanna ba'dhum ba'd. Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya nesanta tsakanin Rabo ko matsayi na mutane. A cikin mutane za ka samu akwai maɗaukaki sharifan, za ka samu akwai makaskanci, za ka samu akwai mawadaci, za ka samu akwai matalauci. To fitinan da Allah ya fitini sashinmu da sashi da ita, ita ma kanta wannan tana daga ciki. Yayi wani mai arziki, yayi wani talaka, yayi wani maɗaukaki, yayi wani makaskanci. To wannan ita ma tana daga cikin fitinan da Allah subhanahu wata'ala ya yi mu da su. Saboda za ka ga kullum shi talaka yana jin haushin mai kuɗi ne, shi ma mai kuɗin yana jin haushin talaka. Zai ce talakawa sun cika roko, sun cika kaza kaza da sauransu. Shi kuma talaka yana jin haushin mai kuɗi, saboda yana ganin a abin da mai kuɗin nan ya tara ɗan kaɗan ne, in ya tsakuro ya bani shi kenan, ni na huta da talaucin nan, amma ba zai bani ba. To kullum ana haka da haka, shi talaka sai dinga mai kuɗi girman kai, shi ma mai kuɗi sai dinga ma talaka girman kai. To haka ma ka ɗauki maɗaukaki da makaskanci, idan aka ce wannan wani shugaba ne babba, ka ɗauka shugabannin siyasar nan, wannan kuma shi talaka ne ba komai ba ne. To sai ka ga tsakaninsu su ma akwai ire-iren wannan jin haushin. Shi na ƙasan yana ganin a'a, shi na saman ya je yana ta tara kuɗi, ya ƙi yin aikin komai, kuma mu muka zaɓe shi, da ba duk mu ba da bai kai inda ya kai ba. Shi kuma na saman yana ganin na ƙasan nan ba su da godiyan Allah, duk abin da nake musu ba sa gani. To wannan ita kanta fitina ne wanda Allah ya cusa mana a tsakaninmu. Kai hatta kai matakin fada, za ka ga waɗanda ake ganin su ne masana Allah, malamai, su ma akwai irin wannan tsakaninsu. Malami zai faɗi gaskiya, sai ka ji wannan malami ya ce ka da Allah rabu da shi, wannan abin da ya faɗi ba haka yake ba, kaza ne. Wannan ya faɗa, wannan ya kushe. To shine wa kazalika fatanna ba'dhum bi ba'd. Allah ya ce haka ne muka fitini sashi da sashi, muka sanya musu fitina a tsakankaninsu. To shi maɗaukaki da mawadaci, wato mai arziki kenan, idza shakara Allah Tabaraka wa ta'ala wa tawada'a lil faqiri, da za su gode wa Allah sai su zama masu tawadu ga talaka, ba sa ganin shi a matsayin banza, suna tawadu ga talaka da wanda yake shi kaskantacce. To kana zalika shukran minhuma, to hakan sai zama godiyan Allah ne a gare su. Amma idan suka yi girman kai kuma suka yi rowa, suka hana miskinai haƙƙinsu, to fa kalba dara ni'matul lahi, wai sun almubazzarantar da ni'imar Allah kenan, sun wulakantar da ita. Saboda Allah da ya ba su ni'imar, abin da ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga dukiyar da na dora ku akai. Allah yana gaya muku ba dukiyanku ba ne, nawa ne, ni ne na dora ku akai, da haka ku ciyar da waɗanda ba su da shi. Haka Allah ya faɗi. Da haka idan sun ba da, to sun bi umarnin Allah. Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗi, yana cewa inna lillahi ibadan ikhtassahum bi qada'i hawaijin nas. Allah yana da wasu bayi wanda yake bance su da biyan bukatun mutane. Allah ya aje ni'iman shi a gare su, ya ba su dukiya kenan, kuma yana turo musu mutane suna tururuwa zuwa wurinsu da bukatunsu. Baka san mutum ma sai ya zo wurinka ya ce wallahi daga gari kaza nake, na ji labarin ka ne, yanayin halin da nake ciki yasa na zo wurinka ka taimaka mu. To ka bashi, Allah ne ya turo shi zuwa gare ka. To sai Allah ya ce wa yuqirruha lahum ma bazaluha, ni'iman nan da ya ba su matukan suna ba da, to shi kuma Allah sai ya tabbatar da ita a gare su. Amma wa iza mana uha, in ko suka hana, to hawala ila gairu, sai ya ɗauke ta, sai ya baiwa wasu ni'ima, sai ya ba waɗanda za su dinga baiwa mutanen kamar yadda ya umarni. To haka Allah yake. To hakan sai ya zama godiya kenan. To shi kuma makaskanci da matalauci talaka, idan suka yi hassada ga waɗanda suke da kuɗi ko suka yi hassada ga wanda suke mulki, to su ma fa ma shakara, ba su gode wa Allah ba. Amma idan suka yi haƙuri, talaka ya zama mai haƙuri, to ya gode wa ni'imar Allah. Ana so shi talaka kullum ya zama mai haƙuri. To su mutane sai Allah ya raba su, akwai ganiyun shakirun, akwai faƙirun sabirun. Mawadaci mai godiyan Allah da mawadaci mai godiyan Allah da talaka mai haƙuri. To.
To sai malamai suka saba, suka ce to wai da mawadaci mai godiyan Allah da talaka mai haƙuri, wanne ne ya fi martaba a wurin Allah? Wanne ne ya fi martaba a wurin Allah? Wasu suka ce a mawadaci mai godiyan Allah ya fi martaba. Wasu suka ce a ga dai talaka mai haƙuri yana cikin wahala amma yana haƙuri, ai shi ya fi a wurin Allah. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana talakawa sun tattaro suka zo gare shi, suka ce ya Rasulullahi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, yan uwanmu mawadata wallahi sun tafi da dukkan alkhairi, saboda sallah suna yi muna yi, azumi muna yi suna yi, amma ya tasaddaquna bi fudul amwalihim, suna sadaka da manya-manyan dukiyoyinsu, wanda mu kuma wallahi ba mu da wannan dukiyar da za mu yi sadaka da shi. Sannan wa ya ta ƙona riƙaba, suna sayan bayi su yanta, mu ba mu da kuɗin ma da za mu mallake bayan balle mu yanta. Wa nahnu laysa indana shay'un, ya Rasulullahi mu ba mu da komai, mu talakawa ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibshiru, to ina muku wata bushara, fa inna lillahi manzilatun fil jannati, Allah yana da wani masauki a aljanna, ma yaskunu fiha, ba wanda ya isa ya zauna a wannan masaukin nan illa nabiyyun faqirun, ko annabi ne shi, sai dai in annabin matalauci ne, aw shahidun faqirin, ko shahidi ne, sai dai in shahidin fakiri ne, aw muminin faqirin, ko kuma mumini talaka irin ku, su kadai ne za su zauna a wannan masaukin da Allah ya tattala. Sannan kuma talakawa ran lahira su za su fara shiga aljanna kafin masu kuɗi su shiga. Talakawa sukan riga masu kuɗi shiga aljanna ranar lahira da shekara 500. Amma shekara 500 ɗin nan fa kamar rabin yini ne a cikin kwanukan Ubangiji, ayyamun rabbi kenan. Saboda fa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Kwana ɗaya a cikin kwanukan Allah to shekara 1000 ne irin namu. To kaga rabin kwana, rabin yini shine shekara 500 kenan. To sai talakawa sun shiga aljanna da rabin yini a irin kwanakin Ubangiji shine shekara 500, sannan masu kuɗi su shiga. Ya ce kuma ku talakawa ku dinga cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya ce iyaka nan kawai idan ka faɗa ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan daga cikin ku, to idan mutum ya yi sadaka da zinare kamar girman dutsen Uhudu, duk wanda ya je Makan ya ga girman dutsen Uhudu, to wallahi ba zai kai ladan shi ba. Wannan magana fa bai wuce saƙon biyu ba ka gama faɗanta, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Yanzu Allah ya bani lada wanda ko kai sadaka da zinare kamar tarin dutsen Uhudu baka kai ni ladan ba. Manzo Allah ya ce ma talakawa, sai suka yi ta murna, suka yi ta murna, fa farihu wa zabu, suka yi ta murna suka tafi. Sai zamana kullum suna wannan azkar din. Za ka samu talaka shi kadai yana zaune, ba abin da yake sai subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Sai masu kuɗi suka ji labari talakawa fa sun kai kara wajen manzo Allah, amma ya ba su wani abu, kunji kunji kunji. A to wannan wani abu ne da sai ka je ka roki mutum, so ɗayan mutum ya faɗa ka haddace. Su ma talakawan sai ai masu kuɗin sai suka kama yi. Talakawa ka san mutum ɗan adam Kishi.
Kishi ko?
Kawai sai suka sake dawowa wurin manzo Allah, ya Rasulullahi, ka ga masu kuɗin nan fa su ma sun kama yin wannan azkar din. Yace to so kuke hana su? Ai zalika fadlullahi yuti man yasha. Wannan falala ne na Allah kuma yakan ba wanda ya so ne. Da aka tunda ya ba su daman yi, ni ban san hana su bai. Kaji fa su talakawan da aka ba su suke yi, da masu kuɗin suka zo suna yi, ba cewa aka yi za a ɗibi ladan talakawan a ba su ba. Kowa in ya faɗa ladan shi daban. To menene na kuma sai kun kai ƙara? To shine to Allah yana gaya mana a nan har yanzu yake cewa la yaqulu wa kadhalika fatanna ba'dhum bi ba'd, haka muka fitini sashi da sashi, li yaqulu, saboda madaukakan nan da masu arzikin nan waɗanda suke musun akwai Allah ko suke musun tashin kiyama, su dinga cewa a ha'ula imannallahu alaihim min bainina, waɗannan ne Allah ya musu baiwa a cikinmu bil hidayati ya shiryar da su.
Duk kuɗinmu, duk ɗaukakanmu, inda gaske ne Allah ya rasa wanda zai shiryar da su hanya madaidaiciya sai waɗannan talakawan, waɗannan kaskantattun. Allah ya ce to don haka ne sai na sa wannan abin ya zama fitina a tsakaninsu. Abin da ba sani ba shine shi Allah ba ruwan shi da dukiyanka, ba ruwan shi da kyawun suturanka, abin da yake kallo zuciyanka yake kallo. Inna la yanzur ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin innama yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Shi Allah zuciyanka yake kallo da aikinka. Idan ya kalli zuciyanka sai ya ganta fara tas, ya kalli aikinka sai ya ga masu kyau ne, to wallahi ko a juji kake kwana shikenan shi Allah sai ya karɓe ka, sai ya karɓe ka. Amma inda zai zama na kullum ruwa in za ka sha sai inji ya tace maka, abinci in za ka sha sai inji ya tantance, kayan da za ka sa inji ne zai wanke, inji ne ya goge, ba za ka zauna a wuri ba sai an fesa turare, an sa air condition, an yi mai ƙuda ma bai zuwa kusa da kai. Turare ko in ka fesa daga nan har junction sai an ji kanshi. Duk kana irin wannan, in Allah ya duba zuciyanka sai ya ga babu Allah cikin zuciyan, wallahi ko gara ma kashi da kai a wurin Allah. Su ba ruwan Allah da wannan. Fitanka na zahiri ba shine damuwan Allah ba. Ya faɗa a cikin Qur'ani yana cewa qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibat qul lil ladzina amanu. Allah ya ce ma ya Rasulullahi, wai wane ne ya haramta jin daɗin duniya? Duk wani ado na duniya waye ya ce haramun ne? Ya ce to ya Rasulullahi ka gaya musu duk wani ado da ka gani na duniya wallahi na yi ta ne don muminai, don muminai na yi ta, in ji Allah. So idan ka zama mumini da gasken gaske, yanzu ka kalli mutanen Saudiyan nan, ka ga irin adon da suke yi malam, ka ga irin jin daɗin rayuwar da suke yi, ka ga babban malami malam kaman ka taɓa jikin shi jini ya tsillo saboda zunzurutun jin daɗi da suke yi. To idan ka riƙe Allah sai Allah ya koro maka jin daɗin duniyan gaba ɗaya ko ba ka so. Yanzu ka ɗauki ƙaramin tagadiri irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan haka kawai ne kai wannan tsufan wallahi ko magana ba za ka iya yi ba, wallahi ko magana ba ka iya yi ba. Saboda ni na san Sheikh Dahiru Usman Bauchi tun sama da shekara 10, jikin shi idan ya kai lotsa jikin shi, in ya lotsa kafin ya dago sai ya kai wani lokaci. Gaba ɗaya system ɗin jikin ma ya gajiya, system ɗin jikin ma ya gaji, komai ya gaji, zuciyar ne kawai take riƙe da gangan jikin. Kuma har yanzu ana nan, har yanzu ɗin nan malam. Don ka duba ire-iren su, muna da su da yawa a duniya, ba su damu da san su ba ne. To sai ka ji kafirai suna cewa wai yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa ya shiryar da su bayan gamu. Law kana mahum alayhi hudan ma sabaquna ilayhi, da da gaske ne wannan ne shirya, to ai da ba su riga mu ba, ba zai yiwu a ce wai sun wuce gaban mu muna bin su a baya ba. Sai Allah ta'ala ya ce alayhi sallahu bi alami bi shakirina, wai ba san cewa Allah ne ya fi kowa sanin masu gode wa Allah ba. Fa ya hadihim, sai ya shiryar da su. Idan Allah ya same ka mai godiya sai ya shiryar da kai. Dama ita hanyar zuwa ga Allah hanya biyu ne, akwai ɗariƙul ijtiba'i, akwai ɗariƙul iktisabi. Ita ɗariƙul ijtiba'i Allah ne yake zaɓen ka. Shine abin zai baka mamaki, sai ka shiga ƙungurmin ƙauye a daji, ba malami ma a garin, amma sai ka samu akwai wani mutum ɗaya ko wasu mutane a garin, su kuma masu tsantsan tsoron Allah, kamammu, ba ruwansu da cin haram, ba ruwansu da zalunci, ba ruwansu da hassada, ba ruwansu da komai. Sai ka same su a garin, kuma ba su je wani gari sun yi karatu ba. To wannan ɗariƙul ijtiba'i kenan. Allah ne kawai yake zaɓen su ya cusa musu shirya. Sai na biyu ita ne ɗariƙul iktisabi. Ɗariƙul iktisabi shine mutum ka je ka nema, ka je ka wahala, ka nemi ilimi, ka san ilimin, kuma ka aiwatar da ilimin. Idan ka aiwatar da ilimin sai ka zo kuma ka dinga ba da shi ga sauran al'umma suna amfana. Na ofisoshi sannu na To muna musu barka da zuwa. Mun san dama akwai yan agajin da suke zaga masallatai wuraren tafsiri. Dama tun da muke tafsiri ban taba ganin sun zo nan ba. Tun ba bana ba. Amma wani tun da sun zo, to alhamdulillah, muna muku barka da zuwa, muna muku fatan alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ku. Menene ake? Oke, sa hannu. To. Allah subhanahu wata'ala ya taimaka. Allah ya ba da sa'a. Masha Allah. To shi ne ɗariƙul iktisabi, ka tsaya tsayin daka, ka nemi ilimi, ka yi aiki da ilimin har Allah ya kai ka duk matsayin da za ka kai. Kaga wannan kai ne kai kici ne ya kai fafutuka ka samu. To ɗariƙul iktisabi kuma zaɓi ne. Shi sa nan Allah yake ce musu alayhi sallahu bi alam bi shakirin. Ba san Allah shine masanin mafi sanin waɗanda suke gode masa ba. To in ya gane kai mai godiyan Allah ne sai ya shiryar da kai. To haka ne Allah mun sani kai ne masanin masu godiya gare ka. Na'am.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Na'am, Allah ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyin mu suka zo maka ya rasulullahi, faqul, ka ce musu salamun alaikum. Wannan shine gaisuwan musulunci, shine kuma gaisuwan yan aljanna. Ka gaya musu ka ce salamun alaikum, kataba rabbukum ala nafsir rahama, Ubangiji ya hukunta rahama, Ubangijinku ya hukunta rahama a ga kansa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana bishara ne ga wannan al'umma cewa ya wajabta ma kansa rahama, ma'ana tausayawa da jin kai gare mu. Allah ya wajabta ma kansa, yana cewa rahamati sabaqat gadabi, rahama ta fa ta riga fushina, ma'ana sai da na kirkiri rahama ko sai da na halicci rahama da tsawon zamani sannan na zo na halicci azaba. Da haka rahama na ta riga azaba na, inji Allah subhanahu wata'ala. To shi yake gaya mana haka. To yadda abin yake, annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, sai yana gaya mana duk wanda ya wani mummunan aiki a cikin jahilci, ka saba wa Allah a cikin jahilci. Shi wato jahilci, jahalatu, jahilta kashi biyu ne. Jahiltan abu, ka san akwai jahilci akwai jahilta. To jahilta kashi biyu ne. Akwai jahilta na ɓata, kamar jahilta irin na kafirai, ana karanta musu alkur'ani, ana musu bayani, duk abin da ƙur'ani ya zo da shi sun san gaskiya ne, amma sai su jahilci ƙur'anin sai su yin imani. To akwai jahilta irin na wannan. Akwai jahiltan jahilta kuma wanda tafi wannan, shine jahiltan hawasu, manya-manyan bayan Allah, su kuma jahiltansu daban. Sannan shi kanshi jahilcin, gundarin jahilcin shi ma kala biyu ne. Akwai jahilci da Allah da haƙoƙin Allah, ka jahilci Allah, ka jahilci haƙoƙin Allah, wanda waɗannan suna wajabta ma mutum dawwama a gidan wuta. Ya zama da kai baka wani san da wani Allah ba, kamar wanda muka yi ok a wancan masallacin ne muka yi maganansa, wani malami da yana yake koyar da yara, ɗan ƙananan yara, wanan ne ko wanda ya ce musu ba Allah. Yawa yawa. To ire-irin wannan kaga shi abin da yake ƙoƙari ya nuna mu duniya kwata-kwata ba Allah. To kaga shi bai san ya jahilci Allah, ya jahilci haƙoƙin Allah, saboda sai ka yarda akwai Allah ne to za ka yarda shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai azurtawa, shi ne mai talautawa, shi ne mai sa rashin lafiya, shi ne mai warkar da rashin lafiya. Ga wuri a cikin shigo daga cikin ya gyara, shi ne mai warkar da rashin lafiya. Sai ka yarda akwai Allah. To baka yarda akwai Allah ba, kaga ba ka yarda yana waɗannan abubuwan ba. Irin shi ne abin da turawa suke kai.
Sai ka ga mutum ya rasu, wai bature ya ce wai ya za a yi yarsa a waɗannan 'yan ƙananan shekarun? Ai bai kamata ya rasu a ƙananan shekarun nan ba, sakacin shi ne. Ya kamata nan gaba ya ƙara aƙalla shekara 30. He is good for 30 years, why did he die now? Me yasa ya mutu yanzu? To su turawa ba su yadda wai Allah ne yake ɗaukar ran mutane ba. Kawai su abin da suka sani, yadda ka kula da jikinka shine zai kawo tsawon ranka. Yadda ka wulakantar da lafiyar jikinka shi zai kawo saurin mutuwanka. To su abin da suka ɗauka kenan su turawa a nasu jahilcin. To wanda yake da wannan jahilcin to zai dawoma cikin wuta. Akwai kuma jahilcin da yake shine ainul ma'arifa, asalin sanin Allah kenan. Huwal jahili bi kunuhi zati min haisu ma hiya hiya al-mawjudu khuludu sahibu fil jannati. Shine ka jahilci zatin Allah gaba ɗaya, ka ɗoru akan doron ayan da take cewa laisa ka mislihi shay'un. Shi Allah ba wani abu misalin shi, ko me babu misalin Allah. To kai ma ka jahilci zatin Allah kawai, tunda Allah ya ce ba wani abu misalin shi, kar ka yarda ya ɗarsu a zuciyanka ma ga wani abu kamar Allah, kada ka yarda. Saboda yanzu idan ka ce misali ai Allah yana nan a sama yana zaune, ka kamanta shi da me? Ka kamanta shi da mutum. To shi Allah kuma ya ce laysa kamislihi shay'un, ayan Qur'ani ne ba hadisi ba ne, balle a ce ra'ifi ne. Ba wani abu kaman Allah. To ana so ka zama tantagaryen jahili a wannan ɓangaren. Kawai baka san komai ba, ya zatin Allah take, ya take, ya take, a ni jahili ne a nan ban san komai ba. To wannan jahilcin yana dawwamar da mutum cikin aljanna shi kuma. Kaga ashe in ka zama mai ilimi a nan ɓangaren to zaka shiga wuta kenan. Zaka ji Allah yana faɗi, yana cewa yana zargin kafirai masu cewa yadullahi magalulatan, ko waya hannun Allah a dunkule take, kamar da Hausawa suke cewa in za a ce mutum marowaci sai a ce a wani ai dan damba ne. Eh, wai dan damba ne, ka san shi dan damba kullum hannun shi haka take, ba zai buɗe ba ma balle ka ga abin ciki ka ɗauka. To sai kafirai suka ce ma Allah haka, wai yadullahi magalulatan, wai hannun Allah ai a dunkule take. Allah ya ce a a bal yadahu mabsudatani yunfiqu kaifa yasha'u. Yace a hannayen Allah a buɗe suke, kullum badawa shi yake yi. To da ka ja faɗi wannan sai ka ce a ai Allah ma yana da hannu, tun da gashi ya ce ma har a buɗe suke. Kana faɗin wannan ka shiga matsala. Wani wurin zaka ji Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Duk abin da ke duniya zai kare, ba abin da zai rage sai in ka ce zaka fassara wajahu a larabci, ma'anan wajahu fuska ne ko? Sai ka ce a to Allah yana da fuska, ka to ka shiga matsala. Komai na duniya zai kare, wa yabqa wajhu rabbika, zatin Ubangijinka ne kawai zai wanzu. Zatin ma kai baka sanya zatin take ba, ba ruwanka, ba ce dole sai ka sani ba, ba inda a karatu aka ce dole dole sai ka sanya Allah yake, baka isa ka sani ba. Malamai suna cewa kullu ma khatara bi balika to fallahu bi khilafi zalika. Wani abin da ya ɗarsu a kwakwalwanka ko a tunaninka to Allah sabanin haka ne. Ko yaya ya ɗarsu a tunaninka to Allah sabanin haka ne, ba haka Allah yake ba. To wannan jahilcin ita ne take kai mutum aljanna. Su kaga an ba karatu aka yi aka warware ma mutum ban kace akwai jahilcin da take kai mutum aljanna sai ku rigima, sai ya ce wallahi ƙarya ne, ya za a yi jahili ka ce shiga aljanna? To dole sai an mutum karatu sannan zai gane. To wannan jahilcin ita take kai mutum aljanna. Ya zama da cewa baka san komai ba kuma baka so ka sani, domin ba za ka taɓa sanin ba. Ba za ka taɓa sani ba. To, na ne ma muke ba? Na'am? Yawa, to shikenan shine zaka ji wurin Allah yana cewa inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal ko fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha amala hal insan innahu kana zaluman jahula. Yace wai mun ɗauki amana Sai muka baiwa ƙasa da sama, muka ce musu ga amana ku ɗauka, da duwatsun duk duniya. Suka ce a wallahi ba za mu iya ɗauka ba. Suka kama rawa ma suna jin tsoron amanan ma tsoron ta suke ji. Ya ce amma mutum kawai yana zuwa sai ya sure. Fa'amala hal insanu. Mun ma wani ɗan siyasa a nan jihar ko shi taken shi ma shine ku bani amana. Eh, ku bani amana. Haka ake rubuta a ƙato a fuskan shi. Wai a bashi amana. Abin da aka ba sammai da ƙasai da duwatsun duniya suka ki karɓa. Amma shi kira yake a bashi amana. Allah ya ce kawai mutum yana zuwa sai ya ɗauka. Ya ce kai innahu kana zaluman jahula, amma ɗan adam azzalumin kanshi ne, kai ba ma azzalumi ba, jahili ne na ƙarshe. Kamar fa misali a ɗauko guduma ne a ɗaga za a buga mu dutse, dutse ya ce dan Allah ya haƙuri, ana buga mu wani abin zan tarwatse. Kawai ɗan adam sai ka miƙa kai a ce a buga, ka ce a buga a kaina. Wani irin jahilci ne wannan? Abin da dutse ya kasa ɗauka kanka zai ɗauka? To kama haka ne. To wannan jahilcin jahilci kala biyu ne sai mu gane. Akwai jahilcin da ke dawwamar da mutum a wuta, akwai jahilcin da ke dawwamar da mutum a gidan aljanna. To Allah subhanahu wataala ya ce na'am, katabarakum ala nafsir rahama ko annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda ya aikata sabo a cikin jahilci sun mataba sai ya tuba. Baka sani ba ne ka aikata, ka aikata wani abu baka san sabon Allah ba ne, sai da ka aikata za ka ce wani ya zaka yi haka, wannan ai sabon Allah ne, Allah ya hana. Shikenan sai ka tuba, ka ce Allah na tuba, Allah na tuba, zan sake ba. Min ba'dihi, bayan ka aikatan sai ka dawo ka tuba, wa asla amalu, kuma sai ka gyara ayyukanka, daga nan baka sake aikatawa ba. To Allah ya ce fa innahu ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Rahimun mai jin kai ne bihi da shi. Farkon ayan can Allah ya ce mana wa idza ja'aka allazina amanu, ay wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. To wannan sallaman ita ne gaisuwa tsakanin musulmai. Salamu alaikum ɗin nan ita ne gaisuwa tsakanin musulmai a tsakaninsu a duniya. Kuma da ita ne mala'iku za su yi musu sallama idan suka shiga aljanna. Za su ce salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidin. Abin da za su ga musu kenan, su ce salamun alaikum, kai wallahi kun ji daɗi, ku shiga aljannan nan. Mala'iku da su za su yi musu sallama. Kai har za kai matakin da Ubangiji ma da wannan sallaman zai wa muminai sallama. Za ka ji yana cewa salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Za su ji ana cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sai su tambaya muna ta jin sallama daga ina ne? Sai a ce a ƙaulan min rabbir rahim, ai wannan sallaman daga Ubangiji ne, daga Ubangiji ne. Duk wanda ya shiga aljanna ba jin magana Allah zai ba, zai ma ga Allah kuru-kuru. Duk dan aljanna wallahi zai ga Allah, duk dan aljanna zai ga Allah. Mun yi karatun anan ko da muka yi magana akan idi. Muka ce duk ranakun idi a cikin idojin da muke da shi mu muna da idi da yawa kala-kala. Muka ce juma'a idi ne, sannan ga idin ƙaramin sallah, ga idin babban sallah. Duka waɗannan idoji ne. To duk ranar waɗannan idin waɗanda suke lahira suke aljanna, to Allah yana bayyana musu suna ganin shi. Da haka idan a duniya ka rikin zuwa sallan juma'a da mahimmanci ba fashi, baka ɗauke shi irin kawai in na samu hali in je, in ban samu hali ba shikenan, baka ɗauke shi haka ba. Ka riƙe shi wani abu ne mai mahimmanci. Ran juma'a ma har tattalinta kake yi. Duk wani shuguli naka, duk wani shagulgula naka ran juma'a kana takaita su saboda ka je juma'a. To juma'a idin ka ne. Da haka idan ka je lahira duk ranar juma'a kana tare da Allah, zaka ga Allah. Duk ranar idin sallan azumi kana tare da Allah. Duk ranar idin sallan layya kana tare da Allah. Wato malamai ba sa so ana cewa karaman sallah da babban sallah, saboda wai karaman sallah nan da ake cewa wai kamar izgilanci ne ga abin addini. Me yasa ta zama karaman to? Me ya kankantar da ita? Kawai a ce idin sallah, a idin azumi ko wancan kuma idin layya, shikenan kawai. Shi Usman dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafinsa Ihya'us Sunna, ya ce ba a so ko littafi ne ba kar ka ce miƙo min ɗan ƙaramin littafin can, in dai na addini ne. Kowane littafi na addini babba ne.
Da aka karkace wai ko rawani ne ba ka ce ga wancan malamin ya yi dan wani rawani, ya ce an kai haka to ka shiga matsala. In dai wani abu na addini ne to ba a kankanta shi. So a yi ƙoƙari a daina cewa karaman sallah, a dinga cewa sallah azumi.
To irin sa ɗan ƙaramin masallaci.
Eh yawa, ko masallaci ka ce daidai dan ƙaramin masallacin nan, a wa ya ga maka ɗakin Allah ne fa, shi Allah ƙarami to ya zaka ce ma ɗakin shi dan ƙarami? Bayan ya ce duniyan nan saman bakwai da ƙasan bakwai da za a jajjona su, a jajjona su, a jajjona su duk iya faɗin su, ya ce wallahi sun mun kaɗan in zauna, in ji Allah. Ya ce sun mun kaɗan. To sannan masallaci da kanshi ya ce wa annal masajida lillahi, sai ka ce ɗan masallaci ko ƙaramin masallaci, babu ƙaramin masallaci. So mu kula da kyau ire-iren waɗannan abubuwan. Shine za ka ji hadisi yana faɗi yana cewa ɗan adam yakan yi magana da wata kalma da bai ma damu da ita ba, yana ganin ba komai ba ne, ya ce wallahi sai ta kai shi wuta. To ire-iren waɗannan abubuwan ne. Sai ce kuma ɗan adam yakan yi magana da bai damu da ita ba kuma sai ta kai shi aljanna. Yanzu kamar misali maganar mu na ɗazu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, zaka faɗe ta ma baka damu ka faɗa ba, amma sai ta kai ka aljanna. So irin wannan kaskantar da abun kuma zaka kaskantar baka ma damu ka kaskantar din ba, sai ta kai ka wuta ita kuma. To da haka dole ne sai mun kula. To da haka duk wanda ya tuba zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. To wannan sallaman Allah ma zai da ita ne zai yi salamun qawlan min rabbir rahim. Nan da Allah ce kataba ala nafsir rahama ɗin nan, wato farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Kafin Allah ya halicci komai sai ya halicci alƙalami na rubutu. Sai ya ce ma alƙalamin nan yi rubutu. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai Allah ya ce ka rubuta ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamati. Duk abin da zai faru daga nan har zuwa tashin kiyama ka rubuta. Shikenan alƙalami kawai sai ya fara rubutu, yayi ta rubutu da kanshi ba alƙalamin. Sai Allah ya ce ka rubuta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu zan aiko shi zuwa ga mutanensa, wanda ya yi imani da shi zan shigar da shi aljanna, wanda ya kafirce da shi zan shigar da shi wuta. Ka rubuta Ibrahim ma ka rubuta haka, Musa ma ka rubuta haka, Isa ma ka rubuta haka. Shikenan yayi ta rubutawa, yayi ta rubutawa har sai da ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo kan manzo Allah sai ya rubuta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya rubuta zan aiko shi zuwa ga al'ummansa, wanda ya imani da shi zan shigar da shi aljanna, wanda ya kafirce da shi zai rubuta zan sa shi auta. Kawai sai ya ji Allah subhanahu wataala ya mishi tsawa, ya ce mishi kai yi ladabi alƙalami, ta'addab ya qalam. Wannan tsawon da Allah ya mishi alƙalami ya tsage biyu, shine yasa ka ga an ramomi suka alƙalami sai sun tsaga shi biyun nan, sai sun tsaga shi a tsakiyar nan. To da Allah mai tsawa sai ya tsage, ya ce kai ladabi alƙalami, ya ce ka rubuta wannan masoyina ne, yana raurawa, alƙalamin yana rawa, shine har sai da ya tsage biyun nan. To daga nan ne sai ya zama alƙalami baya taɓa yin rubutu sai an tsaga shi biyun nan. Da za ka yi alƙalami yanzu ka yi shi kurma, to ba zai maka rubutu da kyau da kake so ba.
Tawada za ta shiga gudu.
Na?
Ce tawada za ta shiga gudu bai tafi.
Ka gani?
Ta wajen ba ta ba sai ta bi wata ƙofa ta tsago.
To, tashi a wurin. Yawwa.
Asali.
Shikenan sai ya ce to ka rubuta game da manzo sallallahu alaihi wasallam al'ummansa, ka rubuta al'umma ne masu yawan zunubi, ummatan muznibatan wa ana rabbun gafurun. Ka ce shi al'umma ne Muhammadu al'umma ne masu yawan zunubi, ni kuma Allah ne mai yawan gafara. Wa rahamati sabaqat fihim garabi, rahama na a cikinsu ta riga fushina ko azaba na zuwa. Haka za ka rubuta a kansu. So kaga mu alhamdulillah kenan. To haza ma'ana kataba ala nafsihi rahama, shine ma'anan wannan aya. Na'am, wa kazalika nufassilu al-ayati.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ce wa kazalika nufassilu al-ayati, kama haka ne muke rarraba ayoyinmu, shine alqur'ani kenan.
Liyuzhira al-haqqu fa yu'malu bihi, saboda gaskiya ya bayyana ayi aiki da gaskiya. Walitastabina sabilal mujrimina, kuma saboda hanyoyi na masu laifi ta bayyana. Dariqul mujrimina fatushtanabu, a bayyana maka ga hanyar laifi, in ka bi wannan hanyar ka aikata laifi, da haka sai ka nisance ta. Idan ka bi wannan hanyar ka bi Allah, sai ka bi wannan hanyar ka kusance ta. To Allah ya ce kama haka ne abin da muke yi kenan. Qul inni nuhitu.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Kul ka gaya musu ya Rasulullahi, in ji Allah, ka ce inni nuhitu, ni wallahi an hana ni ana abudal lazina tad'una, in bauta ma waɗanda kuke bautawa min dunillahi, wanda ba alloli ba ne su gumakan nan. Ka gaya musu ka ce ni Allah ya hana ni in bauta ma ababen da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka ce musu ni ba zan bi son zuciyanku ba fi ibadati a wajen bauta ma waɗannan gumakan. Qad dalaltu izan, to na zama babatacce kenan, na zama batacce kenan. In ittaba'tu ha, idan na bi waɗannan gumakan naku na ma bata kenan ai. Wa ma ana minal mutadin, kaga na fita daga cikin shiryayyu kenan. To Allah ma ya hana ni in yi hakan, da haka ni ina na a cikin shiryayyu ba zan bata ba. Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Kul ka gaya musu ka ce ni ala bayyinatin, ni wallahi ina kan hujja ne min rabi daga Ubangiji na. Wa kazzabtum bihi, ku kuma kun ƙaryata abin da na zo muku da shi. Ma'ana ko kun ƙaryata shi ubangijin nawa. Haisu ashraktum, saboda shirkan nan da kuka yi kun ƙaryata ubangijin nawa. To daga nan sai suka ce mishi, ah to ba azaba ba ne, ka sauko mana da ita mana. Ka mana azaban yanzu. Sai ya ce a'a, ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke nema a gaggauta zuwan shi na azaba wallahi ba yana hannuna ba ne, ban da shi, ban da shi. Sun tambaye shi ne muka gaggauta mana azaba yanzu. Ya ce a'a, abin da kuke so a gaggauta na azaban nan wallahi ba yana hannuna ba ne. Inul hukuma fi zalika wa ghairihi illa lillahi, hukunci akan wannan da ai muku azaba da kada ai muku azaba, to wannan duka yana wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi Allah ya kusul haqqu, in zai magana wallahi gaskiya yake faɗi. Wa huwa khairul fasilina, kuma shine fiyayyen masu rabewa ko masu hukunci tsakanin ƙarya da gaskiya. Ba wani mai hukunci wanda ya iya hukunci kamar Allah subhanahu wata'ala. Ka san saboda kafircin kafiran manzon Allah, idan suka roƙa suka ce ma annabin ka sauko mana da azaba, in ya faɗa musu irin wannan ma indi matas ta ajinu na bihi ɗin nan, sai su kare ma da kansu roƙi Allah. Sai ka suna cewa Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratin minas samai aw itina bi azabin alim. Sai su kira Allah da kansu ce wai Allah inda gaske ne abin da Muhammadu yake faɗa mana, to da Allah kai mana ruwan duwatsu na wuta, ruwan duwatsu na wuta. Kai, kafiri da ƙarfin hali ake. Wai in ma wannan ba zai yi ba za ka iya ba, to auyi tuna biya azabin alim, ka kawo mana wata azaba mai bala'in raɗaɗi. In dai da gaske ne Muhammadu gaskiya ne, abin da yake faɗa gaskiya ne, to mu ga wannan. Yadda za ka gane shi kafiri tantagaryen dabba ne, jahilcin nashi ta ƙure. Saboda ai abin da ya kamata su ce, Allah in wannan abin da Muhammadu ya zo da shi gaskiya ne, to ka sauko mana da abu kaza da abu kaza, su faɗi wani abu na rahama.
Za mu yarda da shi.
Eh, da mun ga wannan abin za mu yadda. Ko kuma abin da yake faɗi gaskiya ne, ga wani da wani da wani a cikinmu suna ciwo rai a hannun kaman mutu kwakwai, kawai yanzu na kawar mana da su. Wani abu mai kyau ya kamata su faɗa, amma kawai sai suka ce wai a musu ruwan duwatsu na wuta. Subhanallah. Ko a sauko musu da wata azaba mai raɗaɗi. To haka kafiran suke. Allah yana da haƙuri. Eh, Allah yana da haƙuri. An da Adam ne ai da tuni an yi ta ta ƙare. Eh, da tuni an yi ta ta ƙare. Na'am.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
To kaga sai da suka kai annabi makura, duk haƙurin manzon Allah, duk haƙurin manzon Allah, sai da suka kai, ko kuma ce sai da suka kai Allah makura, domin Allah ne ya ce wa annabin ya faɗa. Kul, Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce lau anna indi ma tasta'jiluna bihi, da abin da kuke cewa a gaggauta a kawo shi na azaban nan yana hannuna ne. Ka gaya musu wallahi da yana hannunka ne laqudiyal amr, ai da tuntun magana ta kare, da tuntun magana ta kare, baini wa bainakum, da tsakanina da ku ai ba sauran mai magana kuma, da tuni ba ku labarin ku kawai za a ba da. Azaban da kuke ci a kawo, ka gaya musu da tuna hannunka ne, da tuntuni ka gama da su. La qudiya al-amru bayni wa bainakum bi an uajjilahu lakum, da zan gaggauta muku azaban wa astarihu, sai in huta. Walakin nahu inda Allah, to sai dai azaban tana wurin Allah ne. Shi kuma wallahu alam bi zalimina, Allah ya fi ni sanin azzalimai, matayu aqibu, ya fi ni sanin yaushe ya kamata a yi musu azaba. Zaka ji manzo Allah yana faɗi yana cewa inna Allah la yumli lil abd hatta idza akhazahu lam yuflitu. Allah yakan yi ma bawa talala, ya ta saban Allah, shi kuma Allah yana bulbulo mishi da arziki. Ya ta saban Allah, shi kuma Allah yana sa yana jan zaren shi ba tsinkewa. Misali, idan mai mukami ne na gwamnati, kaga duk shekara in aka yi zaɓe sai ya ci, duk shekara in aka yi zaɓe sai ya ci. Kuma mai yiwuwa an kamanci karayawan sai kaga su ne in ka ji ana yara sun ɓata, an sami yaro an gwagwale mai ido, an ciccire sassan jiki, kila duk su suke yi. Kuma Allah yana ta ƙaro musu dukiyan, yana ta ƙaro musu shugabancin, komai Allah yana ƙara musu, baya ragewa. To Allah sai manzo Allah ya ce to Allah yana musu haka ne, wai talala ne yake musu, yana so ne su dinga tara zunubin, su dinga tara zunubin, su dinga tara zunubin, sai sun tara zunubin yadda in suka je in Allah ya kama su ba su da mafita, ba kucewa. Saboda haka wanda zai je wurin Allah da zunubai, amma aka zo hisabi here and there, nan nan sai kaga ya samu ya kuɓuta, sai ga wani abu ya faru, sai ga Allah ya kuɓutar da shi. An ce wani mutum, kamar yadda muke faɗa, muka ce wannan rayuwar da muke fa kamar an yi fim ne, an zo an sa ƙasar ana kallo. Saboda Allah yana ba da labarin abin da ya faru a taron kiyama, kamar a nan ne muke magana Annabi Isa ko? Ai labarin da Allah ya ba mu duk ya ba mu labari ne fa abin da ya faru a filin kiyama. A filin kiyama. A labarin kuma ba cewa yayi ranar kiyama kaza zai faru ba. Ce ma annabi yake ya gaya ma mutanensa, ba su labarin yadda muka yi da Annabi Isa a filin kiyama. To aka ce wannan mutum aka zo ranar lahira filin kiyama, ba wani abin da ya aikata na alkhairi mutumin nan. Aka duba, aka duba, ba wani abin da ya aikata na alkhairi. Shi da kanshi ya yanke ƙauna kawai ya zama dan wuta. Sai Allah ya ce mishi, ka tuna wata rana kana rubutun allo, kila irin wanda iyayen suka kai su makaranta ɗin nan, daga baya kawai daga gaddanta sai ya zarce, ya zama ya ta saban Allah. Wata rana kana rubutun allo ka ɗono tawada, ka haka za ka fara rubutu, sai kuda ya sauka yana shan tawada, sai ka tsaya cak saboda ma kar kai motsi kudan nan ya tashi. A zuciyanka kana cewa duk yadda aka yi yunwa ne ta kamo shi, barin bari ya sha. Sai da kudan nan ya sha iya san shi ya koshi ya tashi, sannan ka ci gaba da rubutu. Ka tuna wannan? Ya ce Allah na tuna. Sai Allah ce to da shi zan shigar da kai aljanna. Da wannan jin kan kawai zan shigar da kai aljanna. So kaga kalli kankantan kudan fa, muka kalli kankantan abin da aka yi. Shi sa manzo Allah yake cewa la taqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka ga kankantan aikin alkhairi, walau an tufrigu min dalwika fi ina'il mustasqi. Ko da kana zai ruwa ne a rijiya, sai mutum ya zo wucewa da dan koko, shi da Allah dan taimake da ruwan nan sha, ka dan zuba mishi tsiraka ya sha, ya ce nagode ya tafi.
Ya ce ko haka kar ka ga wani abu ne ɗan kaɗan, wannan kaɗai yana iya kai ka aljanna. Shi kaɗai. A nan mun yi labarin wani mutum, in an ba an manta ba, wanda shi ma an tafi lahira, Allah ya ce mishi gaba ɗaya ayyukan da kai ban ga wanda zan shigar da kai aljanna ba. Ya ce Allah, na yi salloli fa na shekara wajen 60. Ya ce ko ɗaya ban karɓa ba. Allah, na yi jihadi fa na shekara kaza. Ya ce wallahi ban karɓa ko ɗaya ba. Na yi kaza, ya dinga lissafa. Allah ya ce ba wanda na karɓa a ciki. Ya ce to inda haka ne Allah, ai na halaka, kai ni wuta kawai. Sai Allah ya ce mishi a'a, aljanna zan kai ka. Ya ce to da me? Ya ce ka tuna wata rana kana cikin tafiya a ƙasa, sai ka ga wani dattijo yana tafiya kan doki, bulalan shi na dukan dokin ta faɗi ƙasa, yana kiciniyan zai sauko ya ɗauka, sai ka maza ka zo sai ka ɗauka ka ce mishi akan Allah gashi. Sai ce kai, na gode, Allah ya maka albarka. Ya ce to da wannan abin zan saka aljanna. Shi kadai ka ji sallolin shekara wajen 60 ba saka aljanna ba, sai mika wa mutum sanda.
Har da jawabi.
Eh, har da jihadi.
Kai Allah.
To shi sa kullum annabi yana gargaɗin mu, in dai aka ce maka wannan aikin alkhairi ne, kar ka ga kankantan shi, kar ka kankanta shi. Sa ko almajiri ne ya zo yana bara ko ana neman taimako, sai kaga wannan ya ba da 200, wannan ya ba da 500, wannan ya ba da 1000, wannan ya ba da kaza. Sai ka duba junka, sai kaga ₦5 ne a jun, sai ka ce ina, ai ba zan ba da ₦5 ɗin nan ba, kowa na ba da kaza. Ina, annabi ya ce kar ka yi haka, cire biyar ɗin nan ka ba da. Juhudul muqillu inayatin, wai ƙoƙarin mai badawa ɗan kaɗan wani keɓanta ne, Allah ne ya keɓance ka. To da wannan ɗan kaɗan ɗin da ka ba da, ƙila sai ka ga ka ma wuce waɗanda suka ba da da yawa. Kuma wani hadisin manzo Allah yana cewa ya ibnu adama, in tabzulal fadla fa huwa khairul laka wa in tumsiku fa huwa sharrul laka. Wai ya kai dan adam, wai dan abin da ya rage a junka dan kaɗan ɗin nan, idan ka ba da shi fi sabilillahi to alheri ne a gare ka. Idan kuma ka riƙe ka ki ba da to sharri ne a gare ka, dan baka sanya za ka kashe ba. To kar mu ga kankanta aikin alkhairi ko ya yake, ka aikata shi. Komai kankantan shi ka aikata shi. Kai ko tafiya ake kake fa akan hanya, kaga dutse, kila wani ya zo ya tuntube da shi ko ya taka, ko da kafa ne ka da shi ya bar hanya, da za ka ga ladan da ka samu, wallahi da baka da aiki a duniya sai ka dinga bin hanyoyi kana ciccire abin da zai cutar da mutane. Da abin da za mu dinga yi kenan. To shine a wawa khairul fasin, Allah shine fiyayyen a masu hukunci. So qul law anna indi ma tastaziluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. Eh, wallahu alam bi zalimina, Allah shine fi sani da azzalimai, ya sanya shi zai musu hukuma. Na'am, inda okay, yau wannan ne su mun go. To sai mu kwana nan insha Allah, dan Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka kwana. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وآسينا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام.